Eh to, da gwamnatinmu ta zo farko mun yi haɗaka domin yaƙi da masu satan shanu da sauran jihohi na arewa maso yamma. Wannan ya yi aiki. To amma da muka yi ƙoƙarin a zauna a haɗa kai kan wannan 'yan ta'adda da 'yan bindiga, abun bai yiwu ba. Saboda haka abin da ke faruwa shine kowace jiha tana nata. Kuma wannan abu idan ba mun haɗa kanmu dukkanmu, sannan gwamnatin tarayya ta ba mu sojojin sama da na ƙasa da 'yan sanda, an bi su lokaci ɗaya a shiga dazuzzukan nan a kashe 'yan ta'addan nan gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba, za mu ci gaba da samun wannan matsala.
To babu haɗin kai yanzu kenan tsakanin gwamnoni kan yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda?
A gaskiya babu ba, muna babu dukkan jihohin. Mu kamar jihar Kaduna muna haɗa kai da jihar Niger, komi muna yi tare. Kullum kwamishinan mu sai magana da su, gwamna yana kira na from time to time, muna comparing notes, muna abubuwa tare da su. Amma sauran jihohi a gaskiya babu haɗin kai, domin wasu daga cikinsu, wasu jihohin sun ɗauka cewa a'a, a zauna da 'yan ta'adda a yafe musu, za su daina abin da suke. Mu ba mu yadda da wannan ba. To amma kaga kamar jihar Zamfara, shi yana ganin in aka zauna da su za a iya sa su daina wannan. Saboda haka akwai bambanci tsakaninmu gwamnoni na manufa da yadda za a yi wannan abu.
Ko ka taɓa tuntuɓar misali gwamnonin Zamfara da Katsina, inda wannan abin ya yi kamari, domin ku zauna a kan wannan matsala?
Mun zauna a Katsina, gwamnatocin gwamnonin arewa maso yamma. Amma kamar yadda na ce, wasu daga cikin su suna son a yi sulhu, wasu daga cikinmu sun ce a'a, ba sulhu, a yaƙe su. Saboda haka matsalan kenan, domin mutumin da Bafillatanin da ya saba ganin ₦10,000 ko ₦100,000 a shekara in ya sai da sansa, yanzu yana samun naira miliyan, ba zai daina ba. Duk wanda ya gaya min wai cewa Bafillatanin da ya fara kidnapping yana samun miliyoyi zai koma rayuwan shi na da, wanda a shekara ɗaya sai ya sai da sa zai ga ₦100,000, 200,000, yana yaudaran kanshi ne.
Dr. Ahmed Gumi ya shiga daji ya gana da waɗannan 'yan bindiga, sun bayyana cewa bukatunsu shine a yafe musu kuma a biya su diya. Kai baka da wannan ra'ayin kenan?
Ba ni da shi. Diyan me? Laifin me aka yi musu? Su da suka kashe mutane, suka ƙona gidajensu, su ne suke neman diya? Ahmed Gumi abokina ne, kuma mun yi magana da shi. Na gaya mishi cewa yawancin Filanin nan ba su da addini. Ni maganan da muka yi da malam kenan. To amma abin da ya je yana yi wai a yafe musu, mu ba mu yarda da wannan ba. Babu wani yafewa, ba laifin da aka yi musu.